Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda can cikin bedroom ɗinsa ya wuce ya kira wata namba yana zagaye tsakar ɗakin. Daga can aka ɗaga cikin gadara aka ce, "Hello." Gwaska, ka same ni a Hafiz Gym da ƙarfe 8 na dare. Da aiki kenan. Wanda aka kira ya ce, "Idan ka zo ka ji." Ya kashe wayarsa yana hura iska ta bakinsa tare da ci gaba da zagaye ɗakin. Kwana ɗaya Aisha ta ƙara a rigarsu ta koma Abuja cike da kewar iyayenta. Su ma kamar kar su rabu da ita suke ji, musamman da ba lallai su je bikinta ba. Yadda suka yi da ya Hafizu ta sanarwa Malam. Ya daɗe shiru sannan ya kalle ta ya ce, "Aisha, ki nemi inda Habib yake, ki ji daga bakinsa. Wannan ita ce shawarar ƙarshe, kuma ina da tabbacin insha Allahu a nan za a samu mafita. Malam, ban san inda zan samu Habib ba a yanzu. Tun a baya ba a ƙasar yake rayuwar shi ba. Ki nemi taimakon Allah, sannan ki neme shi, za ki same shi insha Allah." Dakta Kazaure da yake zaune kusa da ita ya nisa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawarin bayan bikin nan zan fara bibiyar inda Habib yake rayuwa a yanzun. Za ki same shi, kin ji?" Murmushi ta masa ta ce, "Na gode dakta, Allah ya biya ka akan dukkan ƙoƙarinka." Ya yi murmushi kawai suka sallami malam suka tafi suna mai fatan samun damar sanin inda Habib yake a duniyar nan. Hidimar biki ake sosai cikin dangogi biyu, dangin Dr. Kazaure da na Dr. AA Harɗo. Yau saura kwana ɗaya biki. Ta matuƙar gajiya saboda zirga-zirga da suke ta fama da shi da A Mamman abokiyar ƙwarai. Hakan ya sa tun da ta yi isha'i ta zube a gurin take sharar barci. Dr. Kazaure ya kira wayarta, ta yi sau 10 amma ba ta ji ba saboda bacci. Da asuba da ta farka jin da ta yi wata iri, ita ba marar lafiya ba, ita ba mai lafiya ba. A haka ta yi sallah har ta kammala addu'o'in da ta zauna ta yi shiru. Can kuma ta tuna da Kazaurenta, ta yi murmushi ta ɗauko wayarta da niyyar masa gaisuwar safe. Nan ta ci karo da miss call rututu har da na abokan aikinta. Nashi ta fara bi amma ta ji wayarsa switch off. Ta ja guntun tsaki ta ce, "Wayar ma a kashe take. My man, ka mance gaisuwar safe yau ko? Sai na ci tararka." Sai a lokacin ta lura da saƙonsa da ya turo tun cikin dare, da sauri ta buɗe cikin zumuɗi. My cute damsel. Wani irin bacci ne haka bayan kina shirin zamowa amarya? Shi kenan ai, kin yi missing zazzaƙan labari. Dama albishir ne, zan bar shi sai kin ba da goro a gidana. Dariya dai ta ce, "My man kenan, Allah ya kai mu." Saƙonsa ta gani na biyu inda yake cewa, "Sai ki zo kike min na kasa bacci, wataƙil kurwarki tana buƙatar wannan albishir ɗin ne. Zan ba ki shi don ki bar ni in yi barci ni ma. Kin san ko me? Na gano inda Habib yake rayuwarsa a yanzun haka, amma ba zan faɗa miki ba sai ina kallon cikin idanunki. Domin in ga yadda kyawawan idanun nan za su yi a lokacin da kika shiga farin cikin jin inda yake. Bye, sai na zo miki a mafarki ni ma." Ba ta ƙarasa karanta saƙon ba ta ji salatin Anty Jidda yayin da take jiyo ta kamar tana kuka ne ma. Sai kuma ta ji hayaniya na tashi tare da ƙarin masu salati. Hayaniyar ce ta ja hankalinta, ta ajiye wayar a gurin ta fice yayin da take jin ƙirjinta na bugawa dub dub. Hakan ne ma ya dakushe mata daɗin albishir ɗin da ya mata. Allah sarki rayuwa, ita kuma tata ƙaddarar kenan. Ta ji muryar ƙanwar Nanna tana faɗa a lokacin da ta ƙaraso gurin da suka taru. Gaba ɗayansu kuka suke yi, ganin ta da suka yi sa waɗansu cikinsu suka yi rushewa da kuka. Jidda kuwa suna haɗa idanu da dakta ta girgiza kai, hawaye na ambaliya. Ta bar gurin da sauri. Cikin damuwa sosai ta ce, "Me ya faru? Me ya samu Anty Jidda? Wace ƙaddara ce ta afka mata?"
Inno ƙanwar Nanna ta fashe da kuka, ita ma ta bar gurin tana rabka salati, tsoro ne ya kama ta. Tana zaro idanu ta ce cikin ɗaga murya, "Wai mene ne? Wani ya rasu ne?" Watsewa suka fara yi ba tare da sun amsa mata ba. Ta damƙo Furera jikinta na rawa ta ce cikin harshen Fulatanci, Duk kun maida ni mahaukaciya? Adda, mene ne? Ki faɗa min abin da ke faruwa. Baffa ne ko Nanna? Kar ki ce na rasa wani cikin iyayena." Furera ta rungumo ta ta sake rushewa da kuka tare da amsa mata cikin harshen Fulatanci. "Wasu azzalumai sun kashe Dakta Baɗɗon Nanna. Sun kashe Dakta Baɗɗon Nanna." Kar ƙirjinta ya sauƙi mahaukacin ɓari fiye da farko ta ce, "Wane daktan?" Muryar Usman suka ji ya daka wa Furera tsawa cikin Fulancin shi ma ya ce, "Kin yi hauka ne Furera? Me kike shirin faɗa mata?" Kallonta ta mayar kan shi, ba sai an faɗa mata ba. Hankalinsa a tashe yake, idanunsa sun yi ja alamar ma ya yi kuka ne. Sake Furera ta da ta sake rushewa da kuka. Ta tafi gurinsa, ta riƙo hannunsa ta ce, "Daɗin Shirem, Baffa na ko Nanna ce?" Bai yi magana ba ya ja hannunta suka wuce ɗakinsa ya zaunar da ita a kan kujera. Ya zauna a kusa da ita shi ma ya zuba mata idanu. Ita kuwa ji take yi kamar zuciyarta za ta yi bindiga saboda tsananin tsoro. Ya kasa control ɗin kansa, hawayen da yake ƙoƙarin danne su suka gangaro. Ta ce, "Daɗin Shirem, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce tare da tashi ya cire babbar rigarsa da hular kansa. Ita kam kasa motsi ta yi a gurin da take balle ta iya furta wata maganar kuma. Har ya dawo ya zauna ya riƙo hannunta cikin rawar murya ya ce, "Baɗɗo, ke mai haƙuri da tawakkali ce, na sani duk wata jarabawarki tana nufin nasararki. Ki yi haƙuri, ki ci wannan jarabawar. Jiya cikin dare aka shiga gidan Dr. Kazaure aka kashe shi, ba a san su waye ba." Ba ta ƙara jin wata kalma ba daga cikin abubuwan da yake cewa idanunta ta buɗe, ta ganta a kwance a gadonta, yayin da Dr. Rafi'at da A Mamman suke tare da ita a ɗakin. Da kallo ta bi su gurin ƙoƙarinta na tuno abin da ya faru, har take kwance haka. Kumburin da ta ga idanun A Mamman sun yi ya dawo mata da kalmomin Usman a kunnenta. Tamkar mai ciwon iska ta taso ta kamo A Mamman da bata ma san ta farka ba. "A Mamman, da gaske an kashe Dr. Kazaure? Da gaske shi ma an kashe shi? Da gaske na rasa shi shi ma?" Fashewa da kuka A Mamman ta yi ta rungume ta kawai. Ba ta da bakin ba da wannan amsar, ita ma kukan ta rushe da shi. Tana jin zuciyarta kamar za ta yi bindiga. Dr. Rafi'at ce ta dinga ba su baki ita ma tana sharar ƙwalla. Da dai ta ga ba za su yi shirun ba sai ta je ta kira manya. Damuwa da ƙunci da baƙin ciki babu wanda Dr. Arɗo da danginta ba su shiga ba saboda mutuwar mutumin kirki bawan Allah Dr. Kazaure. Ta yi kuka, ta musu addu'a, ta yi sambatu har ba adadi. Ko mutuwar Abdulmalik ba ta yi sambatun da ta yi a na Dr. Kazaure ba. Ko don wannan ta ƙara girma da wayewa ne oho. Yaya Hafizu ya zo mata ta'aziyya, ya jajanta mata matuƙa kan rashin dakta. Ya ce Allah sarki mutuwa mai katse hanzari. Ana gobe aurensu ashe tana tafe. Nan dai ya ta jimanta abin a jikinsa har da kukansa, a cewarsa ya tuno da Abdulmalik. Ita ma ya saka ta kuka biyu. Da zai tafi ya mata juyen kuɗaɗe masu kauri ya tafi tare da mata alƙawarin zai zo sadakar bakwai a yi da shi. Ta ji daɗin hakan matuƙa ta yi ta masa godiya. Yadda ya ce zai zo sadakar bakwai hakan ce ta kasance har da biyan masu hotel. Aka yi odan abinci zuwa wajen karɓar gaisuwa. Su Baffa sun yi ta masa godiya da fatan a gama lafiya. Da zai tafi ya ba wa su Baffa 100,000 ya ce shi ma insha Allahu zai yi ƙoƙari ya je riga ya gaishe su. Ai bai kamata a rabu irin haka ba. Ya ɗaura laifin a kansa da cewa ai ko albarkacin Abdulmalik da ya taɓa auren 'yarsu, ya riƙi wannan zumuncin a matsayin zumuncinsa kamar yadda ya san da Abdulmalik na nan ba zai watsar da su ba. Nan dai ya ta sambatun wanke kai, su ko suka dinga nuna masa ba komai, ai irinsu ba su cika samun time ɗinsu ba, balle na wani. Bayan rasuwar Dr. Kazaure da wata 4 tana zaune a ofis ta yi tagumi tana hawaye ta ji an kira ta a waya.
Ta share hawayenta ta ɗaga wayar da sauri saboda girmama mai kiran wayar. Yaya Hafizu ne ya ce ya zo Abuja yanzu haka yana ƙofar gidansu. Zumbur ta miƙe ta ɗauki jakarta ta ce ya yi haƙuri, ga ta nan zuwa. A gurguje ta yi magana da Dr. Rafi'at ta wuce gida. Ta samu har an kai shi falon baƙi suna ta hira da Usman. Ganinta ne ma ya sa Usman ɗin ba su guri ya yi cikin gida. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi, yana mata wannan mayataccen kallon. Yake amsawa sannan ya ce ta tashi ta zauna. Nan yake sanar da ita aurenta da yake son yi kuma ya tuntuɓi su Baffa da Nanna. Har yayanta Usman duk sun amince matuƙar ita ta amince tunda bai saɓa wa shari'a ba. Ƙirjinta ya yi mummunan faɗuwa. To ko dai Yaya Hafizu ba ɗan uwan Abdulmalik ba ne? Yaushe za ta auri mutum irinsa? Ina za ta kai shi da rusheshen cikin da kullum yake ƙara girma kamar mace mai ciki? Shirun da ya ji ta yi ya sa shi cewa, Aisha, ba ki ce komai ba, ko ba kya maraba da wannan al'amarin ne? Nan take dabara ya faɗo mata, tana hawaye ta ɗago ta kalle shi ta ce, ba haka ba ne yaya. Ba haka ba ne yaya. Kowa ya aure ni mutuwa zai yi. Ba na son wasu dangin su ƙara rasa ɗansu a kaina. Haka kai ma ba na so a kashe ka a sanadiyyata ka bar iyayenka cikin maraici. Ka yi haƙuri, ba zan yi aure ba yaya. Subhanallahi, wannan ai ba magana ta ilimi ba ne Aisha. Da iliminki da wayonki kike faɗin hakan? Akwai wani mai iya canza ƙaddara ne? Kwanansu ne ya ƙare shi ya sa suka mutu. Na sani ni ma zan mutu amma sai kwanana ya ƙare idan kin amince zan aure ki. Zan kula da ke, ba za ki taɓa da na sanin aurena ba Aisha. Yaya, ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Ta tashi da gudu ta fice tana kuka, ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Sannan ya tashi ya fara zagaye falon yana tunani. Ƙarshe dai ya tura mata saƙon zai sake dawowa. Ya je suka yi sallama da su Usman sannan ya tafi. Ya ta takura wa Aisha da zuwa. Wani lokacin ma gurin aikinta yake bi ya yi ta mata naci amma ya ƙi samun dama duk da kullum lallashinta iyayenta suke yi a kan ta amince da shi. Zai fi riƙe ta da amana amma fir ta ƙi yarda. Yaya Hafizu kuwa kullum wutar sha'awarta ruruwa take yi a jinin jikinsa. Duk tsalle-tsallensa da iyalansa wanke hannu ka taɓa ba sa gabansa, burinsa ya haɗa shimfiɗa da Aisha kawai. Ƙin da take yi mai tamkar ana sake ingiza shi ne, don haka ya ƙudiri aniyar ko ta tsiya ko ta tsiya-tsiya sai ya kasance da ita. Ya ɗau tsawon wata 3 bai zo Abuja ba sai wata ranar Lahadi kawai ya kira ta a waya ya ce mata ya shigo Abuja. Ya sauka a Royal Hotel, ta zo ta same shi, yana da muhimmin abin da yake so su tattauna a kan Abdulmalik. Bai da lokaci saboda jama'ar da yake tare da su. Shi ya sa ba zai zo gidansu ba, gobe kuma yana da meeting kuma a goben yake so ya koma Yola. Ba ta kawo komai a ranta ba ta shirya ta ce wa Jidda za ta je gidan A Mamman. Ta ce ta gaishe shi sannan ta fice ta shiga motarta sai Royal Hotel. A mota ta zauna ta kira shi a waya ya kuwa fito da uwar cikin da take shirin cinye jallabiyar jikinsa. Ya shiga motar. A mutunce ta gaishe shi ya amsa shi ma yana washe baki kamar kullum sannan cikin zaƙuwa ta ce, yaya, an samu wani mai bin shi bashi ne? Don har yanzu ba ta bar mafarkan ba. Yana mata kallon sha'awa ya ce, Aisha, duk abin da na faɗa miki ba haka ba ne. Na so ki zo ne kawai na faɗa haka. Na so ki zo ne kawai shi ya sa na faɗi haka. Aisha, wallahi ina son ki, ina matuƙar sha'awar kasancewa da ke. Don Allah ki ban dama ni ma don na san tsawon shekarun nan ba aure ba haka kawai za ki zauna ba. Kina buƙatar mai ɗebe miki kewa, ki yarda da ni. Ya kamo hannunta yayin da ita kuma ta buɗe hanci da baki tana kallon shi cikin matuƙar girgiza da jin tayinsa a gare ta. Please Aisha, ki ban dama don Allah. Ya fara shafa ta sai lokacin ta farga daga shock ɗin da ta samu ta buge masa hannu. Cikin baƙin ciki ta ce, Allah ya wadaran halinka yaya. Ni ba 'yar iska ba ce, ba zan taɓa aikata abin da kake son aikatawa ba. Ka fice min a mota. Ta buga masa tsawa, murmushi yana kallon bakinta ya ce, Aisha kenan. Ina son ki san wani abu. Tun da Hafizu yake bai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Ko ta halin ƙaƙa na so abu nakan samar wa kaina. Don haka ke ma zan same ki ko kina so ko ba kya so. Ki yarda ko ki ƙi yarda wannan ke ta shafa. Kuskurenki shi ne tako nan gurin da kika yi.
Ta buɗe baki za ta yi magana ya manna mata layar da ya ciro daga aljihunsa a baki. Tsit ta yi kamar gunki, tana bin sa da kallo. Ya kwashe da dariyar mugunta ya ce, kin ƙi aure na girma da arziki, yanzu kuma zan mai da ke tamkar matata. Ba yadda kika iya, fito mu je. Tamkar jira take yi ya mata umarni, ta buɗe murfin side ɗinta ta fice. Ya fito yana tiƙar dariya ya rufe ƙofofin ya yi gaba tana biye da shi a baya tamkar raƙumi da akala. Yadda ya so ya yi da ita a hotel ɗin nan tamkar dai matarsa, ita ma haka ta biye masa cikin rashin sanin inda kanta yake. Sai yamma lis sannan ya rabu da ita ya sake manna mata layar a baki. Take tunaninta ya dawo. Yanayin da ta ganta da shi a ciki ya sa ta rushewa da kuka tana mai tuba ga Allah. Duk da ita bata san yadda aka yi ta aikata hakan ba. Shi ko banda dariyar basawa ba abin da yake yi. Sai da ya gama dariyarsa sannan ya tashi ya wuce toilet, bai jima ba ya fito. Ya saka jallabiyarsa ya taka ƙafarsa ɗaya a kan gadon da take kwance. Tana kuka ya sake kwashewa da dariya ya ce, Hajiya Aisha, ashe kin san ke wace ce shi ya sa kike jan aji irin haka? Ke ba kamar sauran mata ba ce Aisha. Ban taɓa sanin haka mace take ba ma sai yau, iya tsawon rayuwata. Kin ƙayatar da ni kuma na gode. Abu na gaba, ina so ki sa a ranki. Wannan haɗuwar tamu sirri ce, kar wani ya sani. Duk wanda ya sani to a bakin ransa. Ko da iyayenki ne ke ko duka rigarku kika faɗa wa, to tabbas dukkaninsu za a wayi gari sun zama gawa. Ke kuma daga ranar zan mai da ke karuwa da duk duniya za ta shaida ki a kan harkar karuwanci, don haka ki iya da bakinki. Ki ceci rayuwar ahalinki da mutuncinki, na san ke ma kin nishaɗantu. Don na ga hakan a zahiri, kar ki damu. Duk lokacin da na buƙace ki za ki zo hotel ɗin nan ba tare da na tilasta ki ba. Nan ma ya kwashe da dariya tamkar mahaukaci, can kuma ya ɓata rai ya ce, yauwa, ba maganar aure a rayuwarki, ni kaɗai za ki aura mu rayu tare ba wani ba. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ya ce, yes, ba ke ba aure, idan kin shirya yi to ki kira ni kawai, ba sai mun wahalar da kowa ba gurin ɗaurin aure. Zan dinga ɗebe miki kewa. Na ga dare yana shirin yi, za ki iya tafiya? Miliyan 2 suna account. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.